Suratul Baqara aya na 216.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Jiya ba mu sami damar gabatar da tambayoyi ba, ina ga mu fara da su saboda mun riga mun yi wa 'yan uwa alƙawarin cewa tambayoyi ƙofar ta ko da ce ƙofar su a buɗe take ga duk wani wanda yake da tambaya, sawa'un akan karatukan da muke gabatarwa ko kuma wani abu wanda ya shafi addini. Da haka na ga sun fara taruwa kamar da ake sanar da ni, sai mu rage ko ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan tambayoyi sai mu shiga cikin karatu kai tsaye. Bismillah.
Wannan wata baiwa Allah ce ta rubuto.
Na.
Ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya.
Amin.
A menene laifin karanta littafin da Dala'ilul Khairati? Na ji wani malami yana inkarin haka.
Ta farko kenan, na'am.
Sai kuma wata tambaya ita ma ta yi kama da wannan ɗin, ake cewa Allah ya ƙara malam lafiya da fata an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Allah malam, menene falalar salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma menene falalar faɗan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sai tambaya ta uku kenan ce za a gabatar insha Allah.
To daga ita sai ka tsaya saboda lokaci.
Saula wannan yake cewa da fatan malam yana lafiya. Na'am, menene ingancin faɗin sami Allahu liman hamidahu a bayan kiran sallah asuba? Wasu suna yi a kiran farko.
Sami Allahu ko As-salatu khairun min
Yawa. Me ingancin faɗar as-salatu khairun minan nawm a cikin kiran sallah asuba?
Na'am.
Wasu suna yi a kiran sallah na farko, wasu kuma suna yi a kiran sallah na biyu, wasu kuma suna yi a duka gaba ɗaya. Don haka wanne ne ya inganta a ciki?
To waɗannan tambayoyi ne waɗanda zan iya cewa ba ma su shafi karatukan da muka gabatar ba, saɓanin tambayar da muka amsa a jiya da shekaran jiya. Amma da mun ƙofa akwai take ga dukkanin wato dangogin tambaya. Tambaya ta farko, Dala'ilul Khairati, wato kundi na salatoci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a tambayar na ji ana cewa wata ko wani ya ji wani yana inkarin haka ne, mai ma'ana yana inkarin kasancewarsa wato karɓaɓɓe a addini. Wannan za mu iya cewa cuta ce ga wanda yake da irin wannan shu'uri ko kuma yake da irin wannan fahimta, sai dai mu masa addu'a. Ba batu ne na a gamsar da shi da hujja na cewa Dala'ilul Khairati da abin da yake cikinsa abu ne wanda ke kyakkyawa ba, saboda innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ita shari'a tana hannun Allah, da haka duk yadda ta kai ga bayyana ta ruwai, akwai wanda ba zai taɓa ganin ta ba. An fahimta? Akwai wanda ko ranar nan da kuke gani saboda makanta bai taɓa ganin ta ba, sai dai ya ji ta a jikinsa. An fahimta? To gwamma shi ma ya ji ta, ai ba zai iya musata ba. Waɗannan kundaye na salatoci, idan ka ɗau Dala'ilul Khairati daidai ne daga ciki wanda Allah ya sa masa albarka ya zamo ɗaya tamkar da dubu. Al-Imam al-Jazuli, Abu Abdullahi Muhammad ibn Sulaiman al-Jazuli, ai ba shine na farkon wanda ya fara ƙirƙirar salati ba. Indai har da awar mutum ƙirƙirarren salati bai halatta ba.
Salati wanda yake wato ba wanda ya zo daga manzo Allah ba kai tsaye, kamar yadda na san mafi yawan da'awar haka take cewa duk salati ba ma salati ba, suna cewa suna da'awar duk wani aiki sai wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Da abin da ke tauqifi wanda za a yi ibada da shi babu kafa ta ijtihadi. Sun manta cewa su babu ma wanda ya kai su ijtihadin, babu wanda ya kai su zuwa da abin da yake babu. Sannan akwai abin da tauqifin ne kuma kofarsa abu da take. An fahimta? Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, banjin akwai wani musulmi mai sofanan musulunci ba ma imani ba tare da shi da zai shakku cikin kyan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma girman hakan ko falalar hakan. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sahabbai suke tambayarsa ya zami maka salati, da ya zo musu da siga wacce ya ba su a wannan lokacin ba su isu da iya ita ba, kowa ya yi irin tasa. Al'imam Ali karamallahu wajahu yana da irin nasa sigar, sayyidina Ibn Mas'ud yana da irin tasa sigar, haka da sauran wato manya-manyan sahabbai suna da irin nasu sigogin na salati. Amma ba a ce sigar salatin da ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani salati da yake daidai da shi ba, babu. Babu. As-salatul Ibrahimiyya ɗin nan lallai ba wani salati da ya kai shi, saboda me shi ya fito daga Annabi kai tsaye da ruwayoyi da isnadi ingantacce, inda wani wanda ya zo daga Annabi to ba ta wannan hanya din. An fahimta? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, bisa sigogi mabambanta. Duk da mu muna riskar da sayyidina a ciki, ko da a lafazin hadisin sayyidina bata zo ba. An fahimta? Allah ya saukar da faɗinsa, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi salati da salami ga Annabi, saboda me? Allah da manzansa suna yin salatin, suna yin salami. Hakika Allah da mala'ikunsa suna yin salati da salami ga Annabi. Salatin Allah ga manzansa, girmamawarsa kai, kamar da Alƙali Iyad ya ka cikin Ashifa ma, wani abu ne tsakanin bawa da mahaliccinsa, wani abu ne tsakanin masoyi da masoyinsa, ba ma wanda ya san me salati. An fahimta ne? Ya kawo maganganu na malamai mabambanta akan me ma ma'anar salati din. An fahimta? Dan haka Allah yana faɗa, haƙiƙa Allah Ubangiji da mala'iku sun kasance suna yin salati ga Annabi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci gaba da salati, kuma ku rinƙa yi, ku rinƙa salami ga wannan babban bawa. Mahalicci yana salati, mala'iku suna salati, kuma muminai ku yi. Wata ibada ce wacce ta kai wannan? Akwai wata aya da ta ce Allah yana sallah, ko Allah yana azumi, ko Allah yana zakka? Amma ga ruwaya ta Alƙur'ani, an fahimta, aya wanda ake kira, abinda ake kira nassi, abinda yake ƙaratar wai bai buƙatar tawili, nassi ne sarihi, babu tashabuhi a ciki. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Da haka duk wani wanda kaga yana sukan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to baya cikin ya ayyuhalladhina amanu. Da haka yake sukan salati ga Annabi, ko kuma ya jahilci girman salati. Da haka mu muna salatin da aka ruwaito, sannan kuma muna salatin shugabanninmu, shehunanmu, malamanmu. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi cewa ya Ubangiji, ina roƙonka da sunayenka wanda ka saukar cikin littafinka, kai ko ma sunanka wanda ka sanar da wani daga cikin bayanka wanda ba wanda ya san shi sai wannan bawan naka shi kaɗai da ka sanar, to ya Ubangiji, ina roƙonka da wannan sunan. Bi ma'ana akwai wasu koyayin al'amura waɗanda su ba ruwaito su ake ba. Sannan ƙofar ilhama da fatahi da kimshi tana nan. An fahimta? Da haka Dalailul Khairati, wanda ya san me a ciki ya san da cewa kan ka sami littafi wanda aka kambama Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yabe shi kamar Dalailul Khairati, to zaka bincika, zaka sha wahala. Irin kirarin da aka rinka Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati launi launi, kala kala, iri iri, zaka iya cewa ma kusan A yanzu kai a matsayinka na masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ka zauna ka ce za ka ɗau biro takarda ka ƙirƙiri salatinka, ina kyau zaton kana gamawa ka buɗe cikin Dala'il za ka same shi. Kusan kamar ba daban wato halarar ba a ƙure ta ba, duk abin da aka yi ta kara ya karya ba, abin da ake kira cin ne daga kunzum ɗin ne daga mashasha. Ya haɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba wani bawa da zai iya wannan. Wannan aikin Allah ne. Sanin haƙiƙanin wato zati na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mahallicin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma me wato wanda yayi wani abu na azo a gani ya kamata a jinjina masa, ya kamata a ga wannan abin da yayi. Da haka al-Imam al-Jazuli jama'a shi ya rubuta Dalailul Khairati, kuma abin da zai baku mamaki dan ku ga irin girman aikin da yadda Allah ya sakawa wato wannan littafi ya albarka. Yanzu ko a yau an yi ta a masallacin nan bayan sallar lasa a yau ɗin nan, yau kuma da mutuwar mai littafin nan kusan shekara 600, kusan shekara 600, tunda ya rasu 1465 in zan iya tunawa. Kun ga shekara 558 kenan, 1465, 558 da komawar al-Imam al-Jazuli zuwa ga Allah. Kuma ba ɗan nan ba ne, ɗan Maghrib ne, garin da kira Murakush. Eh, ɗan Murakush ne, amma kai ka ce wato unguwar Tunga aka Imamul Jazuli, kamar zaka zagaya gidaddajin nan na baya ka kwankwasa wata ƙofa ka ce da Allah ana sallama da Imamul Jazuli. Ba wanda bai san shi ba, ba wanda ba littafinsa a hannunsa yana karantawa yana neman kusanci da Annabi da irin kirarin da ya yi masa. Mu dai ba abin da za mu ce da wannan bawan Allah sai Allah saka masa da alkhairi, dan ya zama silar sada mu da masoyinmu. Da haka duk wani wanda zai soki Dalailul Khairati to ba dala'il yake suka ba, wanda aka yaba, wanda ake wa salati a cikin dala'il shi yake suka. Wani abu ne a cikin zuciyarsa ya fito fili, fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad. Dan haka Dalailul Khairati yadda ya yada duniya, to har Allah ya naɗa ƙasa, wannan da'awa taku ba za ku taɓa samun wato sofani na hazzi a cikin zukatanmu ba. Ko ina yanzu tun daga nan Afirka, ƙasashen Larabawa, Indonesia, India, duk duniya, duk inda ka ji za ga wanda littafi ya samu karbuwa. Kama alburda ce, kama alburda ce. Ma kana lillahi dama wattasala wa ma kana li ghairi llahi qata'a wa fasala. Wannan ita ce ka'ida. Da haka Allah ya ƙara albarkan mu da wato salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya datar da mu da shi. Sai tambaya ta biyu wacce ce? To ai na haɗe gaba ɗaya. Inna Allaha wa mala'ikatahu dai ta wadatar, yusalluna ala nabi. Abinda aka ce Allah ne yake yi da kansa, kai ma kai dan karoro, to waye kai kuma? In ma kayin me zaka ce? Me zaka ce? Shi yasa ai da Allah ya ce mi salatin, da aka saukar da ayar, almajiransa sahabbansa na tare da shi suka tambaye shi, ya Rasulullah, to ya zami maka salati, kaifa nusalli alayka? Sai ce ku ce Allah ya mun salati. Yin salatin ba naku ba ne, ku ce ai mun shine aikin ku. Ce ai mun salati, Allah ya yi mun salati shine salatin. Da haka duk salatuttukan nan da muke faɗa, Allahumma salli, ba wani abu ba ne salatin mu illa yi wa Annabi, wato roƙon Allah yi wa Annabi salati. Wannan shine salatin mu. Da haka wannan ya isa falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan. Wanda suke yan fada ta na kusa da ni, na jikina, wanda suka fi kowa cancanta ta, da lafazin wato aulawiya, aulan nasi bi yawmal qiyama aktharuhum alayya salatan, wanda suka fi kowa cancanta ta, bi ma'ana wanda suke yan fada ta a ranar lahira. An fahimta? Wanda muna tare da su ba tsarin protocol a wannan rana, su ne wanda suka fi kowa yi min salati. Da haka wato reshen yana tafiya, duk wanda ya fi salati za a yi ta yanzu a unguwar nan misali, ko a cikin masallacin nan, lissafi yana nan ana yi. Duk wani wanda ya fi kowa, yanzu da yau kiyama za ta tashi, wanda ya fi kowa salati a nan wajen ana tashi ya san kansa, mu ma muna ganin sa za mu gane shi. An fahimta? Da haka haka za a rinka tsamar, ba fa wai masu salati ba. Ku gane nauyin da yake cikin hadisin, wanda suka fi kowa yi, bi ma'ana Wa fi dhalika ce falyatanafasul mutanafisuna. Eh, wasabiquna sabiquna ko sabiqu ila maghfiratin, idan ita nake so na ja ila maghfiratin min rabbikum. Musabaka ake so ayi a cikin salati, dan me wanda yafi yawan salati shi yafi yawan kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka samu na daga ciki. Da haka ina ga mu takaita saboda yanayin lokaci. Sai na'am. To as-salatu khairun minan nawmi, da na sami Allahu liman hamidahu aka ce. To amma yanayin tambayar ne ya nuna cewa tana nufin as-salatu khairun minan nawm, abin da kira tafwibi. Tafwibi malaman fiqh suke kiransa at-tafwib. To wato mu dai Malikawa ne, an fahimta ne. Fi aqdi al-ash'ari wa fiqh maliki wa fi tariqati al-junayd saliki, kamar yadda Ibnu Ashir yake faɗa. Aqida ash'ariyya, fiqh malikiyya, sannan wato suluki kuma junaidiyin suluki. Idan kana magana tatwibi, wato faɗin as-salatu khairun minan nawmi yayin kiran sallah, a malikiyance yana zuwa ne a kira na biyu. Yana zuwa ne a kira na biyu. Amma wasu daga mazahibu suna ganin akwai mazhabar da take ganin wato yi a duka kiran farko da kira na biyu. Akwai wanda suke yi a kira na farko wanda su ne Hanabila, an fahimta kai. Amma akwai ma wanda ba sa yi gaba ɗaya kamar Shafi'awa. Wannan matsala kuma ta samu asali ne daga hadisan da aka ruwaito tafwidi ɗin, sai da suka zo da lafazin da ya zama mutashabihi mai rikitarwa. Kamar yadda na gaya muku jiya, lafazi ɗaya yana iya zuwa ya haifar da saɓani. Haka ne? Hadisi Ibnu Umar, Allah ƙara yadda gare su da ɗan da uban, hadisi ne wanda yake cewa wato kana fil adhan al-awwali ba'da al-falahi as-salatu khairun min an-nawm, as-salatu khairun min an-nawm. Wannan hadisin kusan a kansa aka gini wato tirgadar wato tathwibi a shari'a. Kana fil adhan al-awwali ba'da al-falahi as-salatu khairun min an-nawm, as-salatu khairun min an-nawm. Ya kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wato an yi wato hayya ala al-falahi a cikin al-adhan al-awwal, kiran sallah na farko, ana cewa as-salatu khairun minan nawm, as-salatu khairun minan nawm sau biyu. An fahimta? Duk da wasu ma suna cewa ita kanta as-salatu khairun minan nawm ma bid'a ce. In batun musawa ne, wanda suke ganin bid'a ce saboda babu ita a hadisin Abu Mahzura, ko kuma shi Sayyidina Bilal ibn Rabah ya ce yana yin as-salatu khairun minan nawm ne a sallar tahajjudi. To amma duk wannan maganar malamai sun ba da amsa a cikin ta. Menene a mulmula a dunkule saƙon wannan hadisi, ko kuma na ce gabar da aka yi saɓani, al'adhanul awwal da ake magana a kai, wato kiran sallah na farko. Me ake nufi da kiran sallah na farko? Shin ana nufin kiran sallar da ake yin sa kafin hudowa alfijir dan a tashi, ko kuma kiran sallar da bayan alfijir ya fito wanda ana yin sa sallah ake zuwa a yi? Me ake nufi da al'adhan? To saɓanin da aka kenan. Da haka daga nan kowa ya cire hukuncinsa, kowa ya cire mas'alarsa, ya wato gina qadiyar akan wannan lafazi na al'adhanul awwal. Wasu sai suka ce idan aka ce al'adhanul awwal, al'adhanul awwal da ya zo a cikin wannan hadisi, bi ma'ana kiran sallah na farko, yana nufin kiran sallan da ake kafin huɗu alfijir, wanda za a yi na biyu sannan a yi sallah asuba. Wasu kuma suka ce a'a, wanda Malikiya tana daga ciki, kuma shi ne abin da malamanmu suke fatawa da shi. Al'adhanul awwal jama'a ba yana nufin kiran sallah na farko ba, yana nufin kiran sallah, amma kiran sallah bayan hudowa alfijir. Me isa aka kira shi da al'awwalu? Saboda akwai al'adhanu thani wanda shine al'iqamatu, iqama. Saboda iqama ita ma ana kiranta da al'adhan. Ko an fahimta? Ya zo a hadisi ana kiran al'iqamatu da al'adhanu. Da haka idan aka ce al'adhanul awwalu ana nufin kiran sallah bayan huduwa alfijir. In aka ce al'adhanu thani ana nufin iqama wajen tada sallah. Da haka sai Malikiya Ta gini wato wannan hukunci akan wannan fahimta, akan fahimtar cewa in an ce al-adhanul awwal ana nufin kiran sallah bayan mudu al-fajr. An fahimta? Da haka wannan shine fatawan mu. In wasu sun ɗauka sun yi, addini yana da yalwa. Suna da yancin su da wato na fahimta da yancin su na addini, su yadda suka fahimta kuma su ɗauko mazhaba da suka dace, wato suka ga cewa ta dace da su. Amma mu Malikiya muke, kuma ga yadda yake a Malikiya. Idan an zo an kiran sallan farko ba a cewa as-salatu khairun minan nawm, sai a kiran sallah na biyu ladani zai ce as-salatu khairun minan nawmi, as-salatu khairun minan nawmi, bayan hayya 'alal falahi, hayya 'alal falah. An fahimta? To wannan mu bari batun kuma alfijir da kama baki, wannan ita ma wata matsalar ce. Wataƙila akwai ayar wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, amma ina ga mun wuce ta ko min al-khayt al-abyad hatta yatabayyana lakum al-khayt al-aswad min al-khayt al-aswad, khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma atimmu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tilka hududullahi fala Taqrabuha ne ko ta'taduha?
taqrabuha.
Wanne ne a ciki?
Taqrabuha.
Wanne ne a ciki? Ta'taduha. Kadhalika ko yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi La'allahum yattaqun.
la'allakum tadhakkarun.
Akwai tilka hududullahi fala ta'taduha, akwai fala taqrabuha. Idan kuka ji an ce fala taqrabuha, to ana batun maharim, abubuwan da shari'a ta haramta. Daga tilka hududullah, waɗannan su ne iyakokin Allah, fala taqrabuha, kar ku sake ku kusance su. Shi sa a Malikiya muke da wani abu da ake kira saddu dhari'a ko saddu dhara'i, wato toshe kafa ta zuwa aikata wani mummunan aiki. Da haka idan zuwa wato wajen mai kyamarar nan a addinance, a hukunci na addini haramun ne, to sai a ce maka kama zo wajen teburin nan ma haramun. Dan me? Kar in ka zo kuma kai sha'awar tsallakawa. An fahimta ne? To akwai kuma tilka hududullahi fala ta'taduha, wannan su ne iyakokin Allah, kada ku ƙetare su, shari'o'insa kenan. Bi ma'ana ku tsaya iyayen ku ga cewa duk wani abu da za ku yi ku tabbata a cikin shari'a za ku yi shi. An fahimta? Da haka waɗannan su ne. Da haka za mu shiga cikin tafsiri kai tsaye. Tambayoyin sai dai mu rinka ɗaukar ɗaiɗai da alama saboda za su rinka cinye mana lokaci. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa, yana cewa kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kutiba, an farlanta muku alqital, yaqi. Wani zai ce ya na ji ana koya yara kataba yaktubu kitaban wa kitabatan, za a ce kutiba kuma an farlanta. Eh, wato ma'anar ce ta zo a haka. Lokacin da aka yi wani hukuncin da aka rubuta aka yi indosin nasa, to wannan yana nuna cewa wannan hukuncin mai ƙarfi ne. An fahimta? Da haka ba za ka ce kutiba an rubuta muku ba. Eh, ainihin ma'ana haka take, amma me take nufi a nan? An farlanta muku farlantawa tabbatatta, kamar yadda in an yi rubutu an yi stamping, duk wani hukunci da aka rubuta ke tabbata. An fahimta? Da haka an rubuta muku bi ma'ana an farlanta muku, eh, an wajabta muku alqital, yaqi, wa huwa kurhun lakum, alhalin ku ba kwa so, alhalin yaƙi yana abin ƙi gare ku, abin ƙyamata gare ku, ai wa huwa makruhun lakum, alhalin yana abin ƙyamata, yana abin ƙi a wajen ku, saboda ɗan adam baya son wahala. Eh, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Za ta iya yiwuwa ku ƙi abu, ku ƙyamace shi, ku ƙi sansa, amma kuma ya zama muku alkhairi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Sannan za ta iya yiwuwa ku so abu amma kuma ya zama muku sharri, ba ku sani ba. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya san daidai, shi kuma ya san ba daidai ba, ku ba abin da kuka sani. Da haka yaƙin da aka farlanta muku kai tsaye ku tafi ku je ku bisa daɗin rai. Idan kuka ce za ku yaƙi saboda kada ku mutu, to akwai abin da zai iya riskar ku wanda kuma ya fi mutuwar ƙasƙanci ko ya fi mutuwar haɗari a inda kuke. Da haka tun da aka farlanta muku yaƙin, kai tsaye ku tafi ku je ku yi. An fahimta? Amma wannan aya tana nuna mana cewa musulmai fa ba su wato zare kan sakalinsu ba lokacin da aka kafa wannan addini bisa sarrin. Dan gashi lokacin ma da aka farlanta yaƙin ba sa so, ba sa so lokacin da aka farlanta yaƙi, saboda ai Yaƙi talla ne da rai a faifai, ko mu dawo ne ko ba mu dawo ba. Eh, ko da da ganima amma akwai mutuwa. Da haka nake gaya muku, duk wanda ya fita ya san cewa ko ya dawo ne ko ba ya dawo ba. Da haka ko mutum ya fita ba da kyakkyawan niyya ba, to amma fa ya yi talla da ransa. Da haka yaƙi ba ƙaramin wato haɗari ba ne ba. Da haka Allah ke faɗa, ko da abu ne wanda a zahiri ana ganin sa mara kyau, a zahiri ana ganin sa mummuna a wannan lokacin. Da haka ba su san sirrul kadarin da yake cikin yaƙin ba. Da fa yaƙin ne ya zo mana, an fahimta, tare da cewa inda addini ya shiga silman cikin kwanciyar hankali ya ninninka, babu ma gami tsakanin inda addini ya shiga da yaƙi. Wuraren da addini ya shiga da yaƙi ‘yan tim ne, wurare ne ‘yan kaɗan, an fahimta. To amma me nake nufi da ya zo mana nan? Da ba a bar addinin ba kuma da ba a tsaya an kare alfarmarsa ba, maƙiyansa da magautansa, magautan Allah da ma'aikinsa, da sun haike musu, da sun kar addinin tun farkonsa, an fahimta. Shi yasa aka ɗau makami don kare kai, ba don son zub da jini ba, eh, ba don son zubar da jini ba. Da haka wannan shi ne. Kuma ba iya yaƙi ba, da yawa daga abubuwan da a rayuwarmu muke ganin su a zahirinsu kamar ba su da kyau, musamman abin da yake na ƙaddara gare mu. Idan ƙaddara ta zo wanda mu zahiri muke gani, ba mu san meye a ƙarƙashin ƙasa ba, mu san meye baɗini ba, sai mu ga kawai cewa wato wani ibtila'i ne wanda ba shi da wata fuska kyakkyawa, wanda kuma ba mu sani ba, za ta iya yiwa akwai sirrul qadari a cikin haka. Wannan kuma yana ƙara mana tawakkali. Wato wannan aya tana biya mana, tana koya mana yin tawakkali da kuma dogaro da Allah da yarda da hukuncin Allah a cikin komai da bashi zaɓi a hannunsa. Daga duk abin da Allah ya kadarto maka, ka karɓi wannan kaddara, sannan ka yi fatan ta zamo alkhairi gare ka. Dan baka sani ba, da yawa daga sharrin da ya koma alkhairi, da yawa alkhairin da ya koma sharri. Yanzu a nan da zan ce kowa na bashi dama ya gaya min wani abu wanda da yake tunanin sharri ne gare shi, sai daga baya zama alkhairi. Ba wanda in na bai speaker ba zai gaya wani abu. Kowa yana da abun faɗa, wani ba ɗaya ba, biyu ba, uku. Haka ne? Nawa ne wanda da zai auri wata yana ganin in ba ita ba sai rijiya. Allah bai kaddaro masa aurenta bai je auri wata, yau gashi watakila wanda ya aure ta ta fitince shi a gidansa. Kullum ya tuna wannan yana gode wa Allah, duk da dai ba ka yi wato shamata ba, ka yi dariya saboda wani yana cikin mummunan hali, amma dai an ce wai jifan da ya tsallake kanka, eh, a'a, ya wada ba a kan kowa ba. Wannan shine fata na gari, eh, shine kuma ukuwa, shine imani, fatan mu kenan. To amma me irin wannan tana nan da yawa, ko a ɓangaren karatunmu muna karatuttuka musamman na boko ko na jami'a ko abin da ya kama da wannan. Mafiya za ku ga abin da ka tafi da zil ɗin karanta ba shi kake karanta ba. Ana samun irin wannan. Ka taso kana da buri kaza, ka zama kaza, ka je kai ta neman admission ka ƙi samu, sai dai ka samu a wani ɓangaren daban wanda watakila ma ko background baka da shi, amma ka tsaya kai ta dagiya, kai ta da ƙarshe kuma sai an zo an ji sunanka a wannan field ɗin. Haka tana faruwa ko ba ta faruwa? Ƙaru wallahi in kuna hira da yawan profesoshi, professors, in suna ba ku labari za ku ji suna cewa da ba wannan abin muke karanta ba. Wani zai ce ma da kaza na nema a jami'a suka ƙi bani, da haka na tafi na je ne kaza, gashi kuma ashe a nan nasibi na yake ban sani ba. To haka ɓangarori, haka harkar kasuwa take ita ma. Ka buga can, ka kana ganin kai kawai nasibin ka yana nan, kuma harkar ba ta tafiya. Lokaci ɗaya Allah ya gara ka wata harka a baka so. Akwai wanda ake kai su kasuwa masu shiga a basa so. Da yawa daga abokananmu wanda na san su a Kano, an kai su kasuwa ba sa so saboda su boko suke so su. Yau gashi su suke riƙe da gidansu, su sai riƙe da yan bokon. Da haka asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Zaka iya san abu kana ganin alkhairi ne ya zama sharri, sannan zaka iya ganin abu sharri ne gare ka ya zama alkhairi. Da haka mu ba a sannu a sannu. An fahimta? Mu ba a sannu a sannu. Allah shi kadai ya san daidai. Dukkanin mu lalibe muke a cikin duhu. Yas'alunaka 'ani shahri harami qitalin fihi.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura Abdullahi ibn Jahsh da runduna, duk da ruwaya ta ce ba su da yawa, an fahimta, domin su je su tare wasu 'yan kasuwa da suka dawo daga kasuwancinsu wanda Ƙuraisha suka aika bisa jagorancin wato Amru ibn al-Hadrami. Kun san da cewa lokacin da aka yi hijira aka bar garin Makka zuwa Madina, duk wata dukiya ko wasu kaya ko wasu gidaddaji gaba ɗaya musulmai suka tarkata suka bar wa kafirai na wannan lokaci, suka bar su a Makka don me? Don su tsira da imaninsu. To amma fa ku duba ku gani, a sun bar musu Makka, sun bar musu duk wani abu da suka mallaka, sun dawo Madina, ba fa su ƙyale su ba. Haka suka ci gaba da yi musu takhtiqatu, suka ci gaba da wato haɗo musu fitina da bala'i ta nan ta can da matsi. To da haka sai Allah subhanahu wataala ya yi wa manzo izini da kare kai da kuma ƙwatar haƙƙi. To a irin wato fita ƙwatar haƙƙin ne da aka yi, ita wannan wato runduna ta Abdullahi ɗan Jahash ta wato tari wannan ƙafila wacce ta dawo daga kasuwanci, kuma saboda karo da aka samu har aka kashe wasu daga cikin kafirai. To sai mushrikai suke yayata wannan magana akan cewa gashi Annabi ya turo wasu kuma sun zo an yi yaƙi a cikin watan Rajab, wanda watan Rajab yana daga cikin watanni masu alfarman da Larabawa suka yi wa junansu alkawarin ba za su rinka yaƙi a ciki ba. To kamar wai suna so su nuna wa duniya cewa a wannan lokacin musulmai bisa jagorancin ga sallallahu sallam sun karya wannan alkawari, sun keta wannan alfarmar ta waɗannan watanni, gashi an zo an yi yaƙi a ciki. To shine Allah yake faɗa, aya ta sauka, yas'alunaka 'anil shahril haram qitalin fi, suna tambaye ka game da wata mai alfarma wanda shine watan Rajab, suna tambaye ka kan yaƙi a ciki, bi ma'ana suna zargi akan an yi yaƙi a ciki, dan me za a yi? Bayan daga cikin al-ashhurul hurum wanda suke guda huɗu, an fahimta, Rajab, Dhulqa'da, Dhulhajji, Al-Muharram. Waɗannan watanni su ne al-ashhurul hurum, watanni huɗu masu alfarma: Rajabu, Alfard, Dhulqa'dati, Dhulhajji ko Dhulhijjati, dole ka faɗa daidai ne. To shine wannan aya ta sauka, an fahimta. Al-Imam Musa yana faɗa tamdil layali wa la yadruna iddataha ma lam takun min layali al-ashhuril hurum. Kafirai a wannan lokacin in dai aka ce a cikin waɗannan watannin ne guda huɗu, to sun san da cewa ba yaƙi, sun san cewa ba wata fitina. Da haka haka kwanuka suke wucewa da darare ba tare da ba sun san yau nawa ga wata ba, saboda me? Ba su da wata fargaba a cikin waɗannan watannin. Sun san da cewa da farko dai ba wanda zai yaƙi ka, ba wanda zai hauro maka, ba wanda zai maka sata, ba wanda zai fitince ka, ba wanda zai zalunce ka, an fahimta. Da haka kamar wato wani secured yanayi ne wanda suke ciki, kowa yana cikin security, kowa yana cikin aminci. To shine suke kamar zargi, suke zargi kan abin da ya faru. Shine Allah yake saukar da aya take mayar musu da martani kan wannan zargin da suke cewa qul qitalun fihi kabir. Lallai yin yaƙi a cikin wata mai alfarma kamar Rajab ko sauran watanni masu alfarma guda uku, in ka haɗe su guda huɗu kenan gaba ɗaya, abu ne wanda yake mai girma a cikin zunubinsa. Zunubin hakan mai girma ne, amma me Wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wa ikhraju ahlihi minhu akbar inda Allah. Wato tare da wato tare waɗanda suka yi imani, an fahimta, tare bin tafarkin Allah subhanahu wata'ala da kafircewa da addinin Allah da kuma hana waɗanda suka yi imani shiga cikin ɗakin Allah mai alfarma da fitar da ahalin wato wannan ɗaki wanda su ne musulmai daga gare shi, daga ma wannan gari gaba ɗaya na Makka, wannan ya fi laifi mai girma. Wannan laifin gaba yake da wancan. Da haka ku yanzu da kuka yi wannan ta'addancin, da farko dai kuka fitince mu, kuka fitinci musulmai a cikin addininsu, kuka yaƙe su, kuka zalunce su, kuka ƙwace kadarorinsu, kuka ƙwace dukiyoyinsu, kuka kore su ta ƙarfi da yaji daga mahaifarsu, masabarsu. Ku za ku zo kuna cewa kuna da bakin an yaƙi a cikin wani wata, hakan kuma bai dace ba. Ku abu nawa kuka yi wanda bai dace ba? Da haka abubuwan da kuka yi in ka auna su da wannan babu gani. Shi yasa aka ce wato ikhraju ahli min akbaru inda Allah. Duk wannan abubuwan da aka lissafa, wato tarewa akan abu hanyar Allah da kuma kafircewa da Allah da kuma hana musulmi yin wato ibada a cikin ɗakin Allah mai alfarma da fitar da su daga garin Makka da duk irin nau'in zaluncin da suka yi musu, wannan ya fi girma, ya zama ninkin baninki. Kuma ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi aka ce. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Allah ya ce fitintar musulmi a cikin musuluncinsa, fitintar mumini a cikin imaninsa, wannan ya fi girma akan kisa. Ku kun ce ba za su imani ba, kun ce ba za su yi wannan addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, ba za su gaskata da shi ba, ko kuma ku yi musu abin da kuka yi musu. To in ka auna da wannan da abin da kuka yi musu, wannan ne ya fi girma? Da haka abin da kuke a kansa na ɓanna, abin da kuke a kansa na zalunci, abin da kuke a kansa na ta'addanci, ya ku kafiran Makka, lallai ya fi muni, ya fi mugusta, kuma ya fi girma a wajen zunubi. Wato wannan aya tana raddantar su kenan. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ke cewa to fa ku sani, ya ku mu'minai, ya ku musulmai, waɗannan mutane da suka kafirce da Allah da manzansa ba za su gushe ba suna yaƙakku hatta yaruddukum an dinikum, har sai sun sa kun juya baya daga addinin ku in istata'u, amma fa idan sun samu damar haka. Wannan ayar daga jiya har yau haka take, tun daga wancan lokacin har yau. Duk wani wanda kuka ga ya kafirta da Allah, to burinsa yayi sanadiyar kafirta wani. Da haka za ku ga idansu ya rufe, ba su isu da iya kafircinsu ba. A kullum sai sun yi wa musulmi gadar zare don su waɗa. A kullum sai sun yi ƙoƙarin sun janyo musulmi zuwa ga ɓata. Shi sa za ku ga wato duniyan nan gaba ɗaya da Allah ya ba su ita a hannunsu, ba abin da suke yaɗa banda ɓanna, ba abin da suke yaɗa banda ɓata. Saboda me? Suna baƙin ciki ga musulmi akan alkhairin da suke akai, dan sun san su ne akan shari'a. Kuma ai daman ba su jahilci abin da aka zo da shi ɗin tun daga kan kakanninsu na jiya, shekaran jiya, har zuwa na yau ɗin gaba ɗaya. Sun san da cewa addinin musulunci shine addinin gaskiya. To amma me, su sun ɓata kuma sun kafe akan lallai sai sun ɓatar. Yanzu ko a irin waɗannan watanni namu, yanzu watan Ramadan da muke ciki, watan alkhairi, watan albarka, watan rahma, watan jin kai, ku duba ku gani, akwai tashoshin da ba sa fara wasu shirye-shiryensu sai a irin wannan watanni, sai a cikin wannan watan. Saboda me? Su shagalar kadda yi series su ji labari. Yawa daga series ɗin da sai a cikin watan Ramadan ake musu. Don me? A tafiyar da lokacin ka. Kai kuma ka sani ba, kana ganin ana rage maka lokaci, baka san an san kana gaban TV kana jira a sako ba ne ba, da ba kwa kalla kuma da ba za su rinka sakawa ba. An fahimta? Tunda da abin da ka zauna kana kalla, suna da lissafin wanda suke kalla a daidai wannan lokaci, suna da wannan lissafin. In dai har ka kunna receiver kana kallo, a inda antenna su take tana ba su lissafi, an fahimta, digital ƙididdiga ta cewa ga adadin mutanen da suke kallon mu a yanzu.
Ga kuma gari ko ƙasar da aka fi kallon mu. Kai ƙaru wallahi wani zubin har ages take faɗa. Tasha kaza ta yara, tasha kaza ta samari, tasha kaza ta manya. Da haka sai su zo su ware ages ɗin kaza, an san wato samari an san irin abin da zai rudo su. Daman ball ce, football ita ce take rudan matasa. Da haka sai a zo a saka World Cup ko a sa Champion League ko a sa La Liga, haka ne a zo a yi ta yi, mutum ya saurayi tafi kallon bal. Da yawa balabalan da aka yi su da cikin dare ko lokacin sallar asuba, wani watakila bai taba asuba ba in ba irin wannan lokutan ba. To duka wannan suna daga abubuwan da ake wanke tunaninmu, ake kuma bata mana lokaci, ake halakar da mu ba mu sani ba. An fahimta ne? Da haka wannan hannunka mai sanda ne. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum. Aya ta ce ba su gushe ba suna yaƙar ku, yaƙin nan na zahiri da baɗini, hissan wa ma'anan, haqiqatan wa majazan, sirran wa alaniyatan, haka suke yin sa ta ko'ina. Da haka idan mu ya buɗe, mu riƙa kallon komai tarwai. Duk abin da muka gani, ko na talla ko wani fim ko duk abin da muka gani, mu tsaya mu buɗe idan mu ga cewa me manufarsa, me a ƙarƙashin wannan abu. An fahimta? Musamman abin da 'ya'yanmu za su kalla. Mu ban fiye samun damar zama gaban TV mu kallo ba, amma 'ya'yanmu su ne wanda suke wannan. To mu saka ido akan irin abubuwan da suke kalla. Dan wallahi ɗabi'a da kake gani wacce yaro zai kalla a TV za ta fi shigarsa akan wacce zai gani ana yi aikace. Dan mai yana ganin talabijin wata duniya ce ba irin duniyarsa ba, da haka zai rinka sha'awar ina ma a ce shi ne wani. Ko fim ake kalla za ga yara kowa yana zaɓar karaktersa, wani ya ce ni ne wani, wani ya ce ai ni ne wance, ni ce wance. Kuma in aka ci gaba da kallo, ɗabi'un wannan wanan zai fara ɗauka, ɗabi'un wannan wancan za ta fara ɗauka, ta fara adapting, tana imitating. Kai kuma kana can kawai yara suna kallon series, ai nishaɗi ne, ai raha ce, baka sani ba. Ba a ce ka ai kallo ba, amma a kalli abin da yake mai amfani. An fahimta? Da haka wannan shi ne. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce faman yartadid minkum wa man yartadid minkum, duk wanda ya yarda a cikin ku an dinihi, gabaran addinin sa, fa yamutu huwa kafirun, ya mutu yana a matsayin kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Lallai waɗanda suka yi wannan to ayyukan su sun lalace gaba ɗaya a duniyar da lahirar gaba ɗaya. Allah zai lalata ayyukan ya bar da su. Wa ulaika ashabun nar, sannan waɗannan za su zamo ma'abuta wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a cikin ta. Allah ka kiyashe mu. Da haka wato yaƙi da kuke gani, addinin musulunci bai ce a yi yaƙi wasu don kare kai kamar yadda na fara faɗa. Wannan kuma ita ma gaba ce mai muhimmanci. Wasu suna ƙoƙarin muzanta addinin musulunci da cewa addini ne na yaƙi. A'a, ba addini ne na yaƙi ba. Addinin musulunci addini ne tabbatar da gaskiya, addini ne na tabbatar da ɗayantaka Allah, sannan addini ne na tabbatar da adalci, sannan addini ne wanda bai ba da damar a wulaƙanta shi ba. Wannan shine cikakken tarihi na addini, amma ba addinin yaƙi ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wasu sunaye guda biyu, rasulul marhamati da kuma rasulul malhamati. Shi wato annabi ne na rahama, almarhamatu kenan. Sannan rasulul malhamati annabi ne na girke daga. To ta za a haɗa waɗannan sunaye guda biyu, musamman sun zo a cikin hadisi a waje ɗaya? Ana rasulul malahim, kamar da annabi ke faɗa, ni ne annabin girke-girken daga. Da haka wasu su to ta za a haɗa rahama da yaƙi? Shin akwai yaƙi a cikin rahama ko akwai rahama a cikin yaƙi? Eh, lallai akwai. Rahama tana cikin yaƙi. Ta yaya? An fahimta? Ta yadda ya zo da irin yaƙin da da ba shi aka sani. Da irin yaƙin da ake yi shine yaƙin da yake zuwa ya ci ya ƙone al'akhdar wal yabisa, ya tafi da kowa, ya tafi ya yaji da kowa, lumbu-lumbu ta ƙaiƙayi da ake cewa ba toyi aljanun gona. Da haka yaƙi yake. Idan yaƙi ya shigo, ba ruwansa da wanda ya fito ya tari yaƙin, ba ruwansa da wanda yake kwance a gida, ba ruwansa da wane babba ne, ba ruwansa da wane yaro ne, ba ruwansa da wane namiji ne, wane mace ne. An fahimta?
Yaƙi yana zuwa ne ya tafi yaji da kowa. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adillatan wa kadhalika yaf'alun, kamar yadda Bilqis take faɗa. Wannan ita ce al'adar sarakai in suka buge koyon yaƙi suka shigo gari, suna zuwa ne su lalata komai, suna zuwa su ɓata komai. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake shi rasulul malahimi ne, a cikin yaƙin ma sai da ya zo da rahama, da haka ya zo da dokoki, ya zo da ka'idodi cewa da farko dai ma kar ka yaƙi wanda bai yaƙe ka ba. Sannan in har yaƙin ya kama, to wanda ya fito na fito da kai shi za ka yaƙa. Da farko dai duk wacce take mace aka ce ban da ita, ko da ta fito yaƙin kuwa. Na biyu, yara waɗanda ba su kai su ɗau makami ba, waɗanda ba su kai su gashin hammata ba, su ma ba a taɓa su. Haramun ne a musulunci a yaƙi a kashe yaro, shi sa ba a taɓa ba. An fahimta? Dattijo shi ma wanda yake tsoho, shi ma haramun ne a kashe shi a yaƙi. Duka in ka duba a lissafin wato ghazawat da saraya na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mace ɗaya aka taɓa kashe, mace ɗaya aka taɓa kashe. Shi ma tsoho tsoho ɗaya aka taɓa kashewa. Shi ma dan ya fito fagen daga ne, ya zama kwamanda, yana ba da likit, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ita ko waccan tsohuwa ma da aka kashe ta, sai da Annabi ya gargaɗi wanda ya kashe ta. Ghazawatu, ya kukan da Annabi, akwai ghazawatu, akwai saraya. Ghazawatu su ne ya kukan da Annabi da kansa, wanda ya je da gangar jikinsa da ruhinsa masu tsarki. Ya yi guda 28, yaƙi guda 28. Saraya kuma jam'u sariyatin, yaƙin da Annabi ya tura bai je da kansa ba, shi kuma bisa saɓani, an fahimta, amma mafi yawan adadin sun ce 73. To idan ka haɗa 73 da 28, nawa zai baka? 101. Zai baka 101. Da gaba ɗaya yaƙuƙan da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi 101 ne kacal. A shekara nawa? Ba a shekara 23 ba, ai ba a fara yaƙi ba sai da aka yi hijira zuwa Madina. A shekara ta biyu aka fara yaƙi, a shekara 8. To abin da zai baku mamaki, a duk yawan yaƙuƙan nan da za ku gani, in ka ce 28, in ka ce 73 wanda bai je da kansa ba turawa yayi, 28 wanda ya fita da kansa, in ka haɗe su 110, gaba ɗaya mutanen da aka kashe ba su wuce mutum 1,000 ba. Gaba ɗaya. Adadi mafi karanci, saɓani ne na malamai, adadi mafi karanci 625, adadi mafi yawa 1,018. 1,018. Kuma Annabi bai taɓa kashe mutum da hannunsa ba, sai mutum ɗaya tak, Ubayyu ɗan Khalaf, ɗan uwan Umayyatu ɗan Khalaf, shi kaɗai ne wanda Annabi ya taɓa kashe shi da hannunsa mai albarka. Shi ma haike masa yi a ranar Uhud. An zo ana yaƙi karab karab, kan sakula suna inuwa, ƙura ta birtike, sai zama wai Ubayyu ɗan Khalafu yana cigiyar Annabi, yana cigiyar sai yana ya tinkaro inda Annabi yake. Wasu suka yi kansa, Annabi ce a'a, ku ƙyale shi. Yana ƙara suwa aka doke shi, duka ɗaya kwaf ɗaya. To kun ga jin kai na Annabi ko ba gani ba, hatta na a yaƙi. Da haka rasulul marhamati da rasulul malhamati, wato ta fita ko bata fita ba? Ta fita. Da haka ya zo da wannan wato dokoki na yaƙi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. An fahimta? Da haka addinin musulunci jama'a bai zara takobi ba sai dan kare kansa. Ai da wasbir kama sabar ulil azmi, Allah yake ce da ma'aikin Allah, wasbir kama sabar ulil azmi min ar-rusul wa la tasta'jil lahum. Kakkai musu gaggawa, ya haƙuri, ya haƙuri. Allah kullum da na ƙirjin sa yake, haƙurƙurtar da shi yake. To amma daga ƙarshe da abin ya ci tara, zaluncin mushrikai ya wuce gona da iri, ta'addancin su ya faifaye, sai aka izini, aka izini. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah.
Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa, waɗanda ake zalunta, bi annahum zulimu, saboda an zalunce su, an musu izini da me? Da yaƙi. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ya ce kuma wallahi zan taimaka musu a cikin yaƙin su. Alladhina ukhriju min diyarihim, sune wanda aka fitar da su daga gidajen su, bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai sai dan sun ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mu ba za mu bautawa Hubal ba, ba za mu bautawa Lata ba, ba za mu bautawa Uzza ba, za mu bautawa wahdahu la sharika lahu, shi kadai. Da haka wannan ya kaddaro musu abin da ya kaddaro. To me daga nan me ya faru? Sai aka shiga yaki. Sai aka shiga yaki. Kun ga me? An kare kai kuma an shiga ɗaukar kalmar Allah kai tsaye. Shi yasa aya ta zo take cewa to waɗanda za ku yaƙa su ne wanda suka yaƙe ku, wanda suka fidda ku daga gidaddajin ku. Wa qatilul ladina yuqatilunakum, haka ne? Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Wa qatilu hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Da haka addinin musulunci bai faɗaɗa ƙa'idar yaƙi ba sai da ta kai ga da aka ce qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, su ne suke yaƙar musulmai a duk inda suka, sai aka ce to duk inda mushriki yake shi ma ya yaƙe shi. An fahimta? Amma ba wai dan tirsasa mutum sai addini ba. A la ikraha fi dini tana nan, la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam fisama laha. Babu tirsasawa a cikin addini. To fa addinin kansa kenan ya ga wata fahimta kuma ƙarƙashin addini. An fahimta ai. Da haka wannan shine. Da haka Allah ke faɗa innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم.
Allah ce hakika waɗanda suka yi imani, innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wal ladina hajaru, da kuma waɗanda suka yi hijira, wanda duk su ne ɗin kenan, wajahadu, sannan suka yi jihadi fi sabilillah cikin tabbatar da ɗaukaka kalmar Allah, ulaika yarjuna rahmatallah. Lalle waɗannan su ne waɗanda suke neman, suke raja'i, suke fatan samun rahmar Allah. Wallahu ghafurur rahim. Lalle Allah ya tabbata mai gafara, mai yawan gafara ga bayansa, sannan mai yawan jin kai gare su. Wato innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wal ladina hajaru, da waɗanda suka yi hijira, wajahadu, abubuwa ne guda uku anan. Abu na farko imani, abu na biyu hijira, abu na uku jihadi, wanda shine abin da ya faru a farkon addini, farkon kafa wannan addini. Sai da aka fara samun waɗanda suka yi imani da saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, da suka yi imani sannan suka yarda da cewa akan wannan imanin nasu su rasa komai in dai imanin su zai tsira. Ku duba ku gani. Wa hajaru, suka yi hijira, suka yi hijiran nan ma'ana ce mai girman gaske, ma'ana ce mai faɗin gaske. Ka bar wato mahallinka, ka bar mahaifarka, marayarka, masabarka, saboda aƙidarka, saboda addininka. Wannan ba ƙaramin abu bane, musamman rayuwa irin ta da, ba irin ta yanzu ba. Ko da a yanzu ne barin mahaifa ba ƙaramin abu bane. Ba kowa ne yake da zuciyar da zai wannan ba, kowa ba. Tare da cewa a yanzu duniya ta sauya. Yanzu in ka tashi ‘yan wayan nan taka, in kana tare da ita za ka ji kamar kana tare da kowa. Haka ne? In abin da kake da shi ya kai miliyan 1000, za ka sa shi a lambobi a wayar ka tafi da shi. Kana da ATM ɗinka, duk inda ka je da banki sakawa za ka yi kawai kar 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 ATM ya baka abin da zai baka, je ka hudo ɗin. Ko da baka da jaka kuwa, ko da baka tare da kowa. An fahimta? So yanzu rayuwar ta yi sauƙi, komai a bagas yake. Amma ka hasaso hijirar wancan lokacin. Idan fa za a yi hijira jama'a, shiri fa ake, ba ƙarami ba, ko dabba ba kowace su take iya yi ba, ba kowace ba.
Shi yasa ko dabbobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira, wato raƙuman da Sayyidina Abubakar ya shirya aka yi hijira da su, sai da aka zaɓo su tukunna, aka yi musu kiwo na musamman. An fahimta? Saboda bin wannan saharar, bin wannan hanyar, ba kowace dabba ce za ta iya yi. Sannan sai an yi guzuri, sannan sai an nemo ɗan jagora wanda zai jagora ma duk wanda zai bi da ku hanya, waɗanda shi wato sana'arsa kenan, kuma ba ma yawa ne da su ba. Yanzu a ce gaba ɗaya kamar garin Minan nan gaba ɗaya, wato jagorori wanda suka san hanya zuwa Kano, a ce ba su fi mutum 50 ba. Ya kuke tunani? Kai ba jagorori ko mota ɗin nan STA ɗin nan, a ce motocin STA, NSTA, a ce ba su wuce guda 20 ba ko 30. Ai za ku ga yadda ake rububi, za ku ga yadda ake kuɗin mota dole ya tsada, ko da kuɗin ka sai da rabonka. Wata gida sai ka je kai bukin, yadda ake in za ka yi tafiya a jirgi, wato nan da sati ko sati biyu ko wata sai kai bukin, wata gida ita ma mota sai kai wata bukin. To fa duk wannan wai mun ba da gajeren misali ne in ya samu, wato in muka kwatanta yanayin ƙarancin masu wata iriyar, wato wata wazifa, duk wazifar da ka karanta masu ita, to za a samu wahala wajen aikata ta. To ba yawa ne da su ba masana hanyar, ba yawa ne da su. Sai ka ɗauko su ka haye su wanda za su bi da kai sahara, sun san kudu, sun san arewa, sun san gabas, sun an fahimta ne. Wannan kuma a babin mu'jiza annabi za su iya tafiya ba tare da kowa ba. An fahimta, ba tare da kowa ba. To amma kun san shi annabi sallallahu alaihi wasallam duk aikinsa ilimi ne a ciki, koyarwa ce a cikin dukkanin ayyukansa. Ana koya mana riko da sababi ne. Da yawa daga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake a ce annabi yayi kaza ko ya riki kaza, to sababi ne wannan abin, a matsayin sababi ne. An fahimta? Da mu'jiza ba abin da ba za a yi ba. An fahimta? Da mu'jiza ba abin da ba a yi ba. Ko nufar wata hanya aka yi daban ba ta Madinan ba, Allah zai ɗauko Madinan daga inda take da ita. Da haka kun ga shi wanda aka ɗauko ya zo yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora zuwa can, aka bashi, aka sallame shi. Kun ga me? Sana'arsa ta amfane shi, sana'arsa ta amfane shi. Da haka wannan shine. Da haka wahajaru, suka yi imani sannan suka yi hijira. Ƙarfin imani shine yake sakawa mutum ya iya irin wannan. Idan ba ƙarfin imani ba za ka iya haka ba. An fahimta? Shi sa in ka ga wasu suna wani abu a addini kana mamakin ya ake suke yi, to tambayi ƙarfin imaninsu. Duk wanda kake mamakin ya yake wani abu, tambayi ƙarfin kai. Ko kasuwanci, ka ga wani baya gajiya, sana'a 10 da ake cewa maganin mai gasa, can da can da can, ya yarda Allah ne yake, bai san kuma inda nasibinsa yake ba. Da haka duk wani lungu da sako zai shiga dan ya nemo halalinsa. Yana da zuciya ne. Shi yasa ake cewa Allah ka ba mu zuciya da dukiya, ka ba mu zuciya da dukiya. In kana da zuciya ba dukiya, da yawa da abin da ba za ka iya yi ba. Haka nan in aka baka dukiyar ba zuciyar, sai ta zamo jarraba gare ka, sai ta zamo fitina gare ka. An fahimta? Shi yasa ya zo a hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, faman kana hijratuhu lid-dunya, haka ne, aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Da haka wato ita hijira da kuke gani, wato abu ne wanda yake mai girman gaske. Za mu sami lokaci don mu bayani yadda ta kasance, ya hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance daga Makka zuwa Madina. Za mu sami lokaci cikakke don mu bayani, mai karatu a kanta insha Allah. Wanda ita hijirar nan da yawa mutane suna mamaki, ya aka yi lissafin shekarar musulunci ake cewa lissafin hijira ne. Yau muna 1444 hijiriya, hijira annabi daga Makka zuwa Madina, kuma watannin hijirar nan suke fara da al-Muharram. Bayan kuma annabi ba al-Muharram ya hijira ba, ba a cikin al-Muharram annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ba. Annabi ya yi hijira a ƙarshen watan Safar, ya shiga Madina wato farko farkon watan Rabiul Awwal. To me yasa Rabiul Awwal bai zama watan farko a jerin gwanan watannin musulunci ba? Abin da ya janyo hakan shine Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Allah ƙara yadda gare shi, wanda ya sanya shekarar hijira ake lissafa ta, bai izinar shigar Annabi Madina ba. A'a, lokacin da aka zo aka sa al-Muharram a matsayin farkon wata jerin watannin gaba ɗaya, ya yi izinar fara hijiran ne ta sahabbai. Daga lokacin da aka ce an yi hijira, an fara hijira daga Makka zuwa Madina, to daga wannan lokacin aka fara lissafi. Da haka farkon waɗanda suka fara barin Makka zuwa Madina sun fita ne a cikin al-Muharram. To kun ga daga nan hijira ta kama. Eh, bari dai hijira bata cika ba sai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, kuma daman shine ƙarshen shiga. Eh, sai da kowa ya tafi. Kun ji jarumta, ba ka tafi ba yadda jagororin suke yi, ka gudu idan matsala ta faru. A'a, sai da ya gama salba matsalar duka, ya tabbatar da cewa kowa ya fita, ya tabbatar da cewa kowa ya fita kuma ya je lafiya, wanda kuma daman bisa izini ne. Dan sai na Abubakar yana ta tambayarsa, ya Rasulullah, ina roƙonka as-suhba, ina roƙonka na raka ka na zamo tare da kai. Da haka lokacin da aka yi izini ya ce taso mu tafi. Sai da aka yi izini tukunna. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar kowa a Madina ba banda tsaffi da wasu da iyalai, sai masu ƙarancin shekaru, yara ƙanana, sai kuma wato ƙaninsa, sarkinsa, babu ilmihi kuma maulal mu'minin Imam Ali karramallahu wajhahu, wanda ya bashi kan shimfiɗarsa, ya bashi akan shimfiɗarsa, ya ce ka kwanta. Suka ɗau hanya kuma. Ita fa wannan shimfiɗar sunanta mutuwa, salamu alaikum. Saboda to ai a wannan lokacin wahayi ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ga shirye-shiryen da Qurayshawa suke yi. Wato da suka tashi ma saboda ƙwarewa irin na makirci tare da shaidan ne da ya ba su wannan fikirar, maimakon a turo wasu zo su aika aika, sai suka ce bari su bi dukkanin ƙabilun na Larabawa, kowace ƙabila ta ba da kasurgumin kasangalin santalelan jarumi. An fahimta? Sai su zo su haɗa su waje guda don su je su yi musu mummunan manufarsu. Saboda me? Idan abin da ya faru ya faru, Banu Hashim ba za su iya ɗaukan fansa akan dukkanin ƙabilun Larabawa ba, da haka dole su haƙura. Shaidan ne ba su wannan mugunyar shawara. To an sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya tashi ya fita ya bar shi kan shimfiɗarsa, da suka zo suka buɗe suka ga shi ne. Eh, shugaba ya ma fita ba san ya fita ba. Mu'jiza ta yi aikinta, ya kwashi ƙasa dai ya zuzzuba musu. Suka tashi suka ga kura a kansu, ba san inda kansu yake ba. Kuma ku duba wani aya shi jama'a, har lokacin da Annabi ya bar Madina, ya bar Makka zuwa Madina, akwai faragowar amanonin waɗannan mushrikan a wajensa. Su ne ai wasicin da yawa shi ganin nasa, ga wannan na wane ne, abu kaza na wancan ne, abu kaza na gidan su wane, duk a mayan musu. As-sadiqul aminu ɗin nan, mai gaskiya, mai amanan nan da suka yi masa tambari da ita tun da rangwamen shekaru, tun kafin annabta, ita ce har a lokacin da suke yaƙarsa suke ƙinsa, sun yarda da cewa a gaskiya baka masa amana, baka masa. In ka hannanta masa abu a matsayin amana, in zai shekara miliyan za ka zo ka tadda shi yadda yake. Sallallahu alaihi wa sallam. Da haka za mu samu lokaci a cikin wannan wata insha Allah mai bayani na hijira. Eh, wajahadu fi sabilillah, sannan suka yi jihadi a cikin tafarkin Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah, lallai suna wato neman yardar Allah da kuma rahmatarsa. Wallahu ghafurur rahim, Allah kuma mai gafara ne mai rahma ne. Zaka za mu kwana a nan, gobe insha Allah sai mu tashi aya ta 219. Amin ya rabbal alamin. Kafin a addu'a ina riskarwa musamman waɗanda suke bibiyan mu, akwai tashar NSTV, haka ne, Power Station, wacce take saka wannan karatu a kullum.
Da ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1. Daga wanda suke nesa ko wanda karatun yake wuce su za su iya riskarsa a daidai wannan lokaci. LSTV ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 insha Allah ta'ala. Kuma ƙofa abu da take da duk wani wanda yake so ya ɗauki nauyin yaɗa wannan alkhairi, tsawon a gidan TV ne ko kuma sauran gidajen rediyo a cikin wannan jiha ne ko a wajen ta, ƙofa ma abu take wajen ganin mun ba da dama ga duk wani wanda zai iya wato neman lada wajen ya cewa ya ba da gudunmawa wajen yaɗa alkhairi. Fatan Allah ya haɗar da mu a cikin ladan gaba ɗaya, Allah kuma ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Duk abin da yake na daidai Allah ka haɗe mu cikin ladan gaba ɗaya, na kuskure Allah ka yafe mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum min kulli dhanbin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.